Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Turƙash, hatsaniya da kuma cece-kuce yanzu haka ya ɓarke a ƙasar Nijar, wanda ake tunani da kuma hasashen cewa ana nema a yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammadu Bazoum, juyin mulki. Sai dai kuma waɗansu mutanen sun hango waɗansu abubuwa waɗanda suke zargin Faransa da sa hannu a dangane da juyin mulkin da za a yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. Duba da yanayin yadda mutane suke ta hasashe da zarge-zarge akan wannan ƙasa ta Faransa cewa ta sa wa Nijar ɗin ido, sabida ita ce nan ta ba su 'yancin kai, wanda har ake gani da zaton cewa ai har yanzu 'yancin kan nasu bai tabbata ya kammala waje ɗaya ba. Akan haka shi kuma Bazoum ya ɗau aniya wajen ganin cewa ya ƙwato wa kansu 'yanci ɗin, sun fita daga cikin su kansu Faransawan, duba da yanayin yadda za a ga yaran su na Faransa suke yi, kuɗin da suke kashewa na Faransa ne, dokar constitution ƙasa ma baki ɗaya ta Faransa ce. Akan haka Bazoum ɗin yake yin magana da kuma kira akan cewa lalle babu shakka zai yi aniya wajen ganin cewa ya canja kuɗinsa da zai ci gaba da kashewa a ƙasarsa, wato ta Nijar, wanda har ta kai ta kawo waɗansu mutanen suke cewa ya yi yunƙurin fara amfani da naira ne a ƙasar tashi ta Nijar. Wayannan abubuwa da aka ga Bazoum yana yi shine yasa waɗansu suke ganin cewa shine sojojin su kansu da suke tsare da Nijar ɗin suka ga ya kamata a ce sun yi wa wannan shugaba juyin mulki haɗe da sa hannun ita kanta ƙasar ta Faransa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da yake faruwa takamaimai, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. An daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa, ta yadda waɗansu mutanen suke hange da kuma hasashen cewa ai ƙasar Nijar ɗin ba ta da 'yanci nata na kanta, kamar yadda ƙasa Najeriya muke ganin cewa ai 'yancin mu mun same shi ne daga hannun Ingilawa, wanda su kuma dama ƙasar Nijar tuntuni sun samu 'yancin kansu ne daga hannun Faransa, wanda waɗansu mutanen suke cewa ai ita ƙasa Najeriya ta sami 'yancinta daidai da nata, kuma tana da ikon da za ta riƙa juya komai a hannunta ba tare da sa idon wasu Turawa a kan ƙasar ba. Amma ita kuwa ƙasar Faransa ba za ta taɓa barin Nijar ta juya abin da take so ba. A don haka wannan ƙuduri da Bazoum ya ɗauko shine dalili da yasa ake nema yanzu haka a mai juyin mulki. Sai dai waɗansu mutanen suna danganta hakan kuma da cewa ai in dai har aka bari aka yi mai juyin mulki, to haƙiƙanin gaskiya ƙasa Najeriya ta ci baya. Duba da yanayin yadda Bazoum ɗin ya fito yin magana da Hausa, an san Hausa kuma ta Najeriya ce da kuma sauran ƙasasuwa, amma dai an fi sanin Hausa a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Ita ne nan a yaren Hausa ya yi yawa a cikinta. Wanda kuma waɗansu mutanen suka ƙara ganin cewa ai da ya ce zai canja kuɗin, ya ce na Najeriya zai ci gaba da kashewa, kaga kenan Najeriya ya nuna wa soyayya. Kuma akwai wani dalilin ma guda ɗaya wanda ake hangen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine wanda aka yi wa shugaban ECOWAS na yankin Afirka gabaki ɗaya kenan, ƙasashen da suke Afirka kuma har da Nijar a ciki, wanda a hawansa ya yi wani alwashi da kuma wani ɗaukar mataki na gaggawa a dangane da abubuwan da suke faruwa na yin juyin mulki ga ƙasashe, wato dai ƙasashen su kansu yankin Afirka wanda ake yin juyin mulki, wanda ya ce daga yanzu ya haramta wa dukkanin wata ƙasa yin juyin mulki. Idan dai har aka ce za a yi juyin mulki, to ba da yawunsa ba. Waɗansu mutanen suna ganin cewa wannan magana da ya yi ita ce ta ƙarawa Bazoum ƙarfin gwiwar tunkarar matsalolin da yake ganin cewa da sun fi ƙarfinsa, wanda idan dai har ya ce zai yi yunƙurin yi masa abin da ta waye 'yan ƙasar Faransa, to haƙiƙanin gaskiya za su yi mai juyin mulki da sojojin da yake ji da su. Wanda kuma ya ji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba shi ƙarfin gwiwa, sai ya ce to bari abin da yake so, wanda kuma hakan ta kai ta kawo ga yanzu haka gashi ana neman yi mai juyin mulkin. Sai dai har yanzu ba mu ji wani takamaiman matakin da shi kansa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka ba a matsayinsa na shugaban ECOWAS. Yana da kyau a ce ya ɗau wani mataki wanda yake na kare ƙasar Nijar ɗin daga hannun Faransawan. Masu sauraron mu ne da kullum, menene ra'ayinku a dangane da wannan lamari? Ci gaba da yi mana comment da liking wajen ci gaba da kawo muku labaran.